Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare. To ga kanun labaran duniya. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce dukiyarsa ba ta zarta yadda take ba bayan ya sauka daga kujerar mulkin ƙasar nan. Peter Obi ya ce talauci da yunwa sun kama hanyar durƙusar da ƙasar nan. Wani magidanci ya kashe ƙaninsa da duka a Zariyan jihar Kaduna. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, ECOWAS ta nuna damuwa kan takun saƙar da ke tsakanin Algeria da Mali. Can kuwa babin wasanni, Chelsea na farautar Rodrigo daga Real Madrid ta Spaniya. Madalla masu kallon mu, kanin kenan, sai ku gyara zama don jin labaran yadda suke. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce kadarar da ya mallaka tun kafin ya hau mulki ba ta ƙaru ba har bayan saukarsa daga mulkin ƙasar nan a Mayun shekarar 2023 da ta gabata. Cikin wata sanarwa da kakakin tsohon shugaban ya fitar, Malam Garba Shehu, ya ce Buhari ya bayyana haka ne a lokacin ganawarsa da gwamnonin jam'iyyar APC da suka kai masa ziyara a gidansa da ke jihar Kaduna. Tsohon shugaban ya shawarci gwamnonin jam'iyyar APC da su rungumi aniyar hidimtar al'umma, yana mai cewa shugabanci cike yake da tarin ƙalubale da dama, kuma yana haɗuwa ne ta hanyoyin abu guda biyu: ci gaban ƙasa da kuma ci gaban mutane. Haka kuma Muhammadu Buhari ya bayyana ƙwarin gwiwarsa kan gwamnonin jam'iyyar APC da irin nasarorin da jihohinsu suka samu a lokacin su. Da ƙarshe tsohon shugaban ya gode wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ta gyara masa gidansa da ke jihar Kaduna. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar Labour Party a zaɓukan shekarar 2023, Peter Obi, ya kira ga jam'iyyun hamayya da su riƙa magana kan abin da ke faruwa a shugabanci marar kyau kamar yadda ya kira shi, inda ya ce ƙasar nan ta kama hanyar durƙushewa. Yayin da yake jawabi a taron kwamitin zartarwarsa na jam'iyyar Labour Party a Abuja ranar Laraba, Mr. Obi ya koka kan yawan talauci da halin matsi da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan, musamman a ɓangaren talakawa. Ya ce abubuwa na ƙara lalacewa a ƙasar nan kuma lokaci ya da ya kamata haɗa kai wajen ɗaukan mataki. A cewar sa, dole ne mu yi magana idan abubuwa suka lalace. Najeriya ta kama hanyar durƙushewa. Alƙaluma a bayyane suke, mutane da yawa na ƙara talaucewa, mutane da yawa ba sa iya cin abinci mai kyau ko da kuwa a baya ba haka suke ba. Ya ce a baya idan na zo nan mutane ke tambaya na wani irin abinci nake so kuma su kawo min. Amma yanzu ba sa iya tambaya na domin su ma ta kansu suke yi, in ji Peter Obi. Wasu 'yan bindiga sun nemi a ba su naira miliyan 100 kafin su sako wani fasto da suka yi garkuwa da shi a jihar Kaduna a matsayin kuɗin fansa. Faston mai suna Samson Da Ali mai kimanin shekaru 30 yana aiki ne da Cocin Evangelical Church Winning All ECWA da ke Rarraba a Boro a ƙaramar hukumar Sanga. An dai sace shi ne da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Litinin lokacin da 'yan bindigar suka shiga gidansa suka kai masa farmaki. Rahotanni sun ce faston da ya fara aiki da cocin ne ƙasa da makonni 2 kafin wannan lamarin ya same shi. Sakataren cocin Yusuf Abi ya ce yana tare da faston a daren ranar da abin ya same shi. Ya ce washe gari aka kira shi aka ce an yi garkuwa da faston. Ko da yake isa gidan faston sai tadda ƙofofi a buɗe. Daga bisani maharan suka kira suka nemi a basu naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansan faston. Dakarun tsaro, in ji rahotanni, da suka haɗa da sojoji da 'yan sanda da jami'an DSS sun farwa waɗanda ake zargi domin ganin an dawo da faston cikin ƙoshin lafiya. An shiga tashin hankali da ruɗani a birnin Zaria yayin da wani magidanci mai suna Abubakar Aminu ya kashe ɗan uwansa ta hanyar lakaɗa masa dukan tsiya. Rahoton ya bayyana cewar Abubakar ya yi wa ƙanin nasa mai suna Yusuf mai kimanin shekaru 50 dukan kawo wuƙa, lamarin da ya yi ajalinsa a ranar 4 ga watan Afrilun wannan shekarar ta 2025. Mai sharhi kan lamuran tsaro a shirin arewa maso gabashi da tafkin Chadi, Zagazola Makama, ne ya fitar da rahoton a shafinsa na X. A cewar bayanan da wani mutum ya bayar, Abubakar mai kimanin shekaru 53 ya farmaki Malam Sani a gidansa da ke unguwar Rimin Tsiwa ta jihar Kaduna a Zaria. Rahoton ya nuna cewa an garzaya da Malam Sani zuwa asibitin ABU da ke Shika. Sai dai daga bisani likitoci sun tabbatar da mutuwarsa da misalin ƙarfe 4:50 na safiyar Alhamis, 10 ga watan nan na Afrilu da muke a ciki. Anda ake cikin, rundunar 'yan sanda ta fara neman Abubakar Aminu ruwa a jallo sakamakon ya tsere bayan da abin ya faru, kuma ana bincikensa tare da tabbatar da lamarin da ya jawo wannan rikita-rikitar ya kai ga yin ajalin ɗan uwansa. Masu kallon mu, kada ku manta waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta za ku iya samun waɗannan da ma ƙari a shafin na YouTube Dimokuraɗiyya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. To idan kuna tare da mu, yau Alhamis 10 ga watan Afrilu na shekarar 2025 da muke a cikin miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 12 ga watan Shawwal na shekarar 1446 hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Yanzu kuma bari mu je labaran wajen Najeriya, idan muka karkare kuma zan rufe da labaran wasanni. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS a jiya Laraba ta bayyana matuƙar damuwarta kan takaddamar da ke tsakanin ƙasar Algeria da maƙociyarta Mali. Farkon wannan makon ne dai ƙasashen biyu suka rufe sararin samaniyar junansu sakamakon zargin Algeria da harbo wani jirgi maras matuƙi na ƙasar Mali. A cikin sanarwar da ta fitar, ECOWAS ta nuna matuƙar damuwa game da lamarin. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga ɓangarorin guda biyu da su cimma sulhu da kuma kaucewa shiga wani tashin hankali da zai iya kawo cikas ga rayuwar jama'arsu da kuma ci gaban ƙasashen. Algeria ta ce a ranar 1 ga watan Afrilu ta harbo wani jirgi leƙen asiri maras matuƙi a sararin samaniyarta ba tare da bayar da ƙarin bayani ba, wanda a baya Mali ta zargi Algeria da kakkaɓo ɗaya daga cikin jiragenta maras matuƙa a yankinta, zargin da hukumomin Algeria suka yi watsi da shi a matsayin ƙarya. A ranar Lahadin da ta gabata ne ƙasar Mali da ƙawayenta Nijar da Burkina Faso, dukkaninsu ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soji, suka sanar da janye da jakadunsu daga Algeria. 'Yan sanda a Kenya sun harba hayaƙi mai sa ƙwalla a lokacin wata zanga-zanga da ta ɓarke a wata makaranta a Nakuru lokacin gabatar da wata drama da jami'an gwamnatin ƙasar suka ɗauka a matsayin sukar gwamnati. Wani tsohon sanata da aka kama ya rubuta drama mai suna Echoes of War. An tsara diramar kan wata ƙirƙirarriyar masarauta da matasa suka yanke ƙauna da samun adalci daga shugabancinta. Gwamnatin ƙasar ta musanta haramtawa makarantun mata shiga bukukuwan makarantu a Nakuru. Bayan hana mutane shiga inda ake diramar, taurarin da suka taka rawa a diramar sun karanta taken ƙasar kafin ficewa daga wurin da ake shirya ta. To madalla, yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Manchester City ta nace kan buƙatar ɗan wasan tsakiya na Newcastle da Brazil Bruno Guimaraes, mai kimanin shekaru 27, yayin da take shirin rabuwa da ɗan wasanta ɗan asalin ƙasar Belgium Kevin De Bruyne mai kimanin shekaru 33. Haka ma Chelsea a shirye take ta biya fam miliyan 102 kan ɗan wasan Real Madrid da Brazil Rodrygo mai kimanin shekaru 24 shi ma. A wani labarin kuma, Manchester City na nazarin taya ɗan wasan tsakiya na AC Milan da Netherlands Tijjani Reijnders mai kimanin shekaru 26 kan tsakanin fam miliyan 42 zuwa fam miliyan 51, duk da cewa ya sabunta kwantaraginsa zuwa shekarar 2030 da ƙungiyar. Masu kallon mu, abin da ya samu kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku taɓa muhawara a shafin na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samun yanku na salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne ya sada da ku, Sha'ibu Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.